Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi wa qawmin ya'lamun. Barkamu da sake saduwa, barkamu da wannan rana, barkamu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, mai tarin daraja, mai tarin falala, wacce ta daidai da 29 ga wata na Almuharram, shekara 1446 bakwai, wacce daidai da 24 ga watan a bakwai 2025. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wannan rana mai albarka, a muna kowa fatan alheri. A yau za mu fitar da karatuttuka da dama. Duk abin da kake yi, ka saurara ka ji wannan karatun da za mu yi, zai amfane ka. Duk mai bibiyan mu a cikin karatuttukanmu na baya, to ya saurara ya ji wannan karatun, zai fahimce shi daga farko har ƙarshe. Ka saurara ka ji, karatu ne na manzila. Dama mun ce idan Allah ya kama ƙarshen wata, farkon wata, za mu fitar da lokutan da manziloli suke kamawa. Wata ya shiga cikin manzila rana kaza, lokacin ƙarfe kaza, kuma awa nawa zai yi a cikin wannan rana ko kuma a cikin wannan manzila. Domin yana da kyau ka gane idan wata ya shiga cikin manzila, awa nawa zai yi, wane lokacin zai shiga. In an ce zai shiga yau Alhamis, to wane lokacin zai shiga? In kana da aiki na manzila, wane lokacin ya kamata ka saita za ka yi? Wane lokacin ne yake a cikin wannan manzila ɗin? Kuma a gobe wani lokacin zai fita? To wannan karatun za mu jero na karatu tun daga wannan wata har ya ƙare kwana 29 da zai yi. Wata na Safar kenan, watan Safar kenan, kwana 29 zai yi. To insha Allah za mu faɗo wannan. Sai ka ɗauki biro da takarda kamar inda muka fitar. Ka ɗauki biro, muna faɗa kana rubutawa, zai amfane ka. Wannan in kana jin gyaɗa tubus tubus, to wannan ya fi gyaɗa tubus tubus. Dan ba alfahari ba, insha Allah ko gaban malami ka je, ba lalle ne koya maka wannan karatun ba. Ko gabana ka zo, ba lalle ne in ɗauki wannan karatun duka sukutum, ma'ana in gaya maka shi in ce kai kaɗai ka je ka amfani da shi ba. Amma idan mutane da yawa ne za a faɗa, saboda ba mutum ɗaya ba ne zai amfana. Amma in mutum ɗaya ne a waya ya kira ni, zai wahala in fitar mai da wannan ko na kwana 10 ma, yana da matuƙar wahala. Amma kaga saboda al'umma ne za ta amfana, dole hisa aka tsaya aka ɓata lokaci, domin sai an ɓata lokaci a tsaya a hana uzuri a kwanaki. Ba kwana ɗaya aka fitar da wannan karatun ba, kwanaki ne da yawa. Da haka an faɗa muku lokacin da a wata yana shiga manzila ya kwana ɗaya, rana kaza. An fitar da hukunce-hukunce a baya masu ƙarfi, wasu suna danna wasu, wasu na. To wannan hukuncin a baya mun ce to za mu yi amfani da kamawar wata. Ina jin kusan shekara ɗaya kenan, wata in ya higa yau, gobe gobe yana cikin kaza, jibi yana cikin kaza. To yau kuma karatun za mu zo ya fi kowanne sauƙi kuma wajen ganewa, cewa za ka gane watan to in ya shiga yau, wani lokaci zai shiga, kuma goben wani lokaci zai fita, kuma wato awa nawa zai yi. Awa 24 ne mafi yawansa, awa 24, wani awa 23, wani awa 20, haka dai gashi nan dai. To amma ka tsaya ka ji. Kuma idan muka fitar da wannan na Safar ɗin, Safar ɗin baɗi, kar ma ka aiki da shi, ba haka yake ba. Kowanne wata akwai yanayin tsarin sa. Ba wai in ka fitar da wannan watan Safar, baɗin ka kuma ajiya watan Safar, a'a. In aka gama kwana 30 ɗin nan, ya gama aiki har abada, ba zai ƙara kama irin wannan lokutan ba sai wata shekara kuma. To duk wata za mu yi ƙoƙari muna fitar da wannan cikin yardar Allah. Sai a biyo mu sannu a hankali, ka ɗauki biro ka tsaya ka natsu. Karatun da za ka samu a yau ɗin nan, wallahi sai ka kusan shekara guda kana bin malami bai baka wannan karatun ba. Ka saurara ka ji da kyau, ka tsaya ka fahimta. A yau Alhamis, a yau za a sami wata zai ƙare farko tukunna. Wata na Almuharram za mu yi bankwana da shi. Almuharram yau ne ya ƙare. Yau za a sami rana da wata za su yi conjunction a cikin a wata zai ƙare. Watan yau daga ran da aka haife shi, wato yau za a samu conjunction muƙarana misalin ƙarfe 11, wato ƙarfe 8 na dare da minti 11 na dare a yau, agogon Najeriya da Nijar da Kamar da Chadi, daidai da ƙarfe 8 Wato ƙarfe 10 agogon ƙasar Saudi Arabia da minti 11. A ƙasar Burkina Faso da ƙasar Ghana da Germany, Bayern Munich, wannan zai kasance ne ƙasar a ƙarfe 7 na yamma na daren nan yau ɗin nan da minti 11. A wannan lokaci rana da wata za su haɗu a cikin manzila ta a cikin burjin Asadu akan daraja 2.8 a wannan lokaci. Sannan daga farkon watan, sannan za su haɗu a cikin manzilar Jabha akan daraja 4. Rana tana cikin manzilar Jabha, wata ma yana cikin manzilar Jabha a wannan lokacin da daraja 4 a yau kenan. Daga farkon watan na Almuharram zuwa karewarsa yau misalin ƙarfe 8 da minti 11, ya samu a minti 42,000 da dubu ashirin da wato minti 42,282, a daidai da kwana 29 da awa 8 da minti 42 da sakan 34. Sannan a cikin burjin Asadu akan daraja 2, a cikin manzilar Jabha akan daraja 4. Sannan yau rana ta fito ƙarfe 6 da a agogon Najeriya, za ta faɗi a wato ƙarfe 6 da minti 53 agogon Najeriya kenan, musamman ma jihar Kano. Shi kuma wata na Safar na Almuharram ya fito ƙarfe 5 da minti 40 na asuba yau kenan. Sannan wata na Almuharram zai faɗi ƙarfe 5 da ƙarfe 6 da minti 53 a wannan rana ta Alhamis na yamma kenan. Ba watan Safar sabo ba, watan Almuharram sai ya ƙare tukuna, sannan watan Safar lokacin za a haife shi. Sannan a yau a daidai wannan lokacin da aka samu wannan muƙarana, Zuhal yana cikin burjin a Himlu akan daraja 1, Mushtari yana cikin Surɗan akan daraja 10, Murika tana cikin Sumbula akan daraja 22, Shamsu tana cikin burjin Asadu akan daraja 2, a Zuhara tana cikin Jauzawa akan daraja 22, Kudari yana cikin Himlu akan daraja 13, sannan Kamar yana cikin burjin Asadu shi ma akan daraja 2. Wannan shine lokacin da aka yi muƙarana. To mu shiga cikin babban karatun namu. Kowa sai ya tsaya ɗauko biro da takarda ka rubuta, domin in dan ka ji ne ba za ka haddace shi ba. Ni ma sai na rubuta, inda zan ɗaukowa zan in karanta da ka zan iya ɓata. To amma tun da rubuta aka yi, to insha Allah kai ma ka ɗauko biro da takarda ka rubuta. Wannan watan yau za a haife ƙarfe 8 da minti 11. Kaga ba maganar yau a ce ya ƙare, kaga sai gobe kenan. Gobe Juma'a 30 ga watan Almuharram. Almuharram na bana 30 zai yi. Kuma watanni akalla wajen guda 7 zuwa 8 bana za su yi kwana 30 30 ne. Wata 4 ne kwata-kwata bana ina tunanin zai yi kwana 29 tara. Dama haka ake duk tsawon shekara 30 irin wannan abun yana faruwa. Ranar Asabar wacce ta daidai da wakin da nawa kenan ga watan Bature? Yau muna 24, Juma'a 25, Asabar 26. To ranar 26 ga watan bakwai shine daidai da 1 ga watan Safar. To ranar 1 ga watan Safar shine Asabar mai zuwa. Asabar mai zuwa ita ce 1 ga watan Safar. Wata zai shiga cikin manzilar Sarfa. Kaga mun ce yau yana cikin ina? Jabha. Gobe Harsan, Juma'a kenan. Jibi Juma'a fa, wato jibi Asabar fa, wata yana cikin manzilar Sarfa. Kuma zai ga cikin manzilar Sarfa ranar Asabar misalin ƙarfe 5 da minti 19 na safiya. Ba zai fita ba sai ranar Lahadi ƙarfe 4 da minti 48 na cikin daren nan na asuba na ran Lahadi kenan. Kaga ya samu awa 23 da minti 31. Sannan abu na biyu ita ce Iwa. Iwa za ta kama ranar Lahadi. Wata zai shiga cikin manzilar Iwa ranar Lahadi misalin ƙarfe 4 da minti 48 na asubahi zuwa ranar Litinin ƙarfe 4 da minti 56 na asubahi. Ta sami awa 24 da minti 46. Ranar 3 ga wata shine ranar Litinin mai zuwa. Wata zai cikin manzilar Simaku ranar Litinin ƙarfe 4 da minti 56 na asuba zuwa ranar Talata ƙarfe 5 na asuba da minti 42 kenan na wannan asuba din na ran Talata kenan. Ya samu awa 25 da awa 19 a cikin manzilar a Simaku. Sannan ranar Talata mai zuwa again shine 4 ga watan Safar. Wata zai ga cikin manzilar Gufuru ran Talata misalin ƙarfe 5 da minti 42.
Ranar 5 ga wata shine Jabha. Wata yana cikin manzilar Jabha, shine ranar Laraba. Wata zai shiga ƙarfe 5:01 na safiya na ran Talata, wato na ran Laraba mai zuwa kenan. Shine 5 ga wata. Wata zai ga cikin manzilar a wata ce Zabanan kenan ko? Wata zai ga cikin manzilar Zabanan misalin ƙarfe 7:01 na ranar Laraba. Ranar Alhamis, rana ita yau kenan, wata yana cikin manzilar Ikilil, shine 6 ga wata. Ranar Alhamis 6 ga wata, wata zai cikin manzilar Ikilil ƙarfe 8:45 na safiya. Ba zai fita ba sai ranar Juma'a ƙarfe 10:44 na safiya, ya samu awa 26. Ranar Juma'a ta sama, wata yana cikin manzilar Kalba, shine 7 ga wata. A zai ga ƙarfe 10:44 na safiya. Ba zai fita ba sai ranar Asabar a wato ƙarfe 12 rana da minti 44. Ya samu awa 26 shi ma a wannan lokaci. Sannan ranar 8 ga wata shine ranar Asabar, ita ce 8 ga wata, ba Asabar mai zuwa ba, wancan ta sama. Wata zai ga cikin manzilar Shaula misalin ƙarfe 10, ƙarfe 12 nan da minti a 44. Ranar Lahadi shine 9 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Nu'aim ƙarfe 2:30. Ranar 10 ga wata ita ce ranar Litinin, wata zai ga cikin manzilar Bulda misalin ƙarfe 4:03 na cikin dare zuwa wayewar gari Talata kenan 11 ga wata ƙarfe 5 da minti a 10, wato da minti 3. Sannan wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Zabiha ranar 11 ga wata, ita ce ran Talata 11 ga wata. Wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Zabiha misalin ƙarfe 5 da minti 3. Sannan ranar Laraba 12 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Bula'a misalin ƙarfe 5 da minti 26, 5 da minti 26 na yamma, wato na a 5 da minti 26 na yamma kenan za a ce, ƙwarai kuwa 5 da minti 26 na yamma. Sannan ranar 13 ga wata ita ce ranar Alhamis, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Sa'ud misalin ƙarfe 4 da minti 49 na yamma. Ba zai fita ba sai ranar Juma'a 14 ga wata kenan misalin ƙarfe 3 da minti 45, aƙalla ya samu awa 23 kenan ka gani da 'yan mintuna. Sannan ranar 14 ga wata ita ce ranar Juma'a, wata zai shiga cikin manzilar Sa'adu Uku Biya misalin ƙarfe 3 da minti 45 na yamma. Ranar Asabar 15 ga wata, wata zai shiga cikin manzilar Far'u Muqaddam, ita ce ranar Asabar kenan misalin ƙarfe 2 da minti 18 na yamma. Ranar Lahadi wata zai shiga cikin manzilar Far'u Mu'akkar misalin ƙarfe 12 da minti a da rabi da minti 2 na rana. Kaga anan ya rage kenan. Ya sa zai ga cikin manzilar Far'u Muqaddam ranar Lahadi 16 ga wata misalin ƙarfe 12 da minti 32 na rana. Ba zai fita ba sai ranar Litinin 17 ga wata a misalin ƙarfe 10 da rabi da minti 2 shi kuma na safiya. Kaga in ka irga za ga ya baka awa 10, awa 22 kwarkwata samu a cikin manzilar Far'u Muqaddam, wato a cikin Far'u Mu'akkar. Sannan ranar 17 ga wata ita ce ran Litinin, wata zai shiga cikin manzilar Baɗinal Hut misalin ƙarfe 10 da rabi da minti 2 na safiya na ran Litinin kenan. Ba zai fita ba sai ran Talata 18 ga wata, sannan zai fita. Zai fita ne ƙarfe 8 da minti 22 na safiya. Aƙalla ya samu awa 22 kenan a wannan manzila ta Baɗinal Hut da minti 10. Sannan ranar 18 ga wata ita ce ranar da nuɗuha Wata zai shiga cikin manzilar Nuɗuwa, ita ce ran Talata. Zai shiga wannan lokacin ƙarfe 8 da minti 22 na safiya zuwa ranar Laraba 19 ga wata kenan, ƙarfe 6 da minti 7 na safiya, ya samu awa 22 da minti 15. Sannan wata zai shiga cikin manzilar Buɗayin ranar Laraba 19 ga wata, misalin ƙarfe 6 da minti 7 na safiya, ba zai fita ba sai ranar Alhamis, misalin ƙarfe 3 da rabi, wato da minti 49 na safiya, wato na cikin dare kenan, ƙarfe 3 tun ba zai fita ba sai ƙarfe 3 na cikin dare. Sannan manzila wata zai ka cikin manzilar Surayya ranar 20 ga wata, ita ce ran Alhamis, nan da sati 3 kenan. Wata zai ka cikin manzilar Surayya misalin ƙarfe 3, tun ƙarfe 3 na asuba, ƙarfe 3 na asuba, misali kamar ƙarfe 3 da ya wuce kenan, a ce yau Alhamis, to ƙarfe 3 da ya wuce, to tun a lokacin ranar Alhamis sati 3 da ya wuce, tun a wannan lokacin wata zai shiga cikin manzilar Surayya. Zai shiga tun ƙarfe 3 da rabi da minti 9, wato 3 da minti 49. Ba zai fita ba sai ran Juma'a misalin ƙarfe 1 dare. Ran Juma'a ƙarfe 1 dare, na ƙarfe 1 dare kenan. Misali ya shiga ƙarfe 3 da minti 49 tun daren da ya wuce, misali kenan. Ba zai fita ba sai daren da zai zo ƙarfe 1 da rabi kenan misali. Kaga akalla awa bai fi awa 19 bai samu, ka tsaya ka duba sosai. Sannan wata zai ga cikin manzilar Ɗabaran ranar Juma'a din a wannan lokacin ƙarfe 1 na dare, kamar misali a ce gobe Juma'a, to tun ƙarfe 1 da rabi zai shiga, tun ƙarfe 1 da rabi na daren nan zai shiga misali a cikin manzilar Ɗabaran ran Juma'a nan da sati 3 kenan, ita ma a ran 21 ga wata kenan, ƙarfe 1 da rabi na dare. Ba zai fita ba sai ranar Asabar ƙarfe 11 na dare again da minti 15, ya samu aƙalla awa 24 da minti 45. Sannan ranar Asabar wata zai shiga cikin manzilar Haƙa'a ranar 22 kenan ga wata, wata zai shiga cikin manzilar Haƙa'a ran Asabar ƙarfe 11 na dare. Misali kamar a ce yau ne Asabar, to tun daren da ya wuce ƙarfe 11 dare wata zai shiga cikin manzilar Haƙa'a. Ba zai fita ba sai ran Lahadi ƙarfe 9 da minti 5 na daren da ya again, ma'ana kaga an dawo baya kenan, maimakon 11 sai aka dawo baya. Ya samu awa 22 da minti 50 a wannan manzila ta Haƙa'a. Sannan wata zai shiga cikin manzilar Hana'a ranar 23 ga wata na Safar kenan, ran Lahadi ƙarfe 9 na dare da minti 5 a zuwa, ba zai fita ba sai ran Litinin ƙarfe 7 da minti 4 na dare. Kaga Litinin, ma'ana abin ya koma dare dare kenan, ma'ana da dare zai ringa shiga kenan a wancan lokacin. Ya samu awa 22 da minti 1. Sannan ranar Litinin ita ce ta yi daidai da 24 ga watan Safar, wata zai shiga cikin manzilar Zira'a misalin ƙarfe 7 kenan ko muka ce ko da minti 4 na dare. Ba zai fita ba sai ranar Talata ƙarfe 5 na yamma, ƙarfe 5 na yamma da minti 15, ya samu awa 22 da minti 11. Misali wani rana ta Litinin da wata zai shiga cikin manzilar Zira'a, zai shiga kamar a ce yau Litinin, kamar a ce gobe Litinin, to zai shiga tun daren yau, ba daren ba sai Litinin ta zo sannan dare dare ake fara yi sannan rana. Misali a ce gobe ne Litinin, to watan zai shiga cikin manzilar tun ƙarfe 7 na daren nan misali da minti 4 zuwa gobe da yamma wajen ƙarfe 5 kenan na yamma ya fice, zai samu awa 22 da minti 11. Sannan wata zai shiga cikin manzilar Ɗarfa ranar 20 da wato mun faɗi Nasara, zai shiga cikin manzilar Nasara to ranar 25 ga wata ran Talata misalin ƙarfe 5 da kwata kenan. Ba zai fita ba sai ranar Laraba ƙarfe 3 na rana. Sannan wata zai shiga cikin manzilar Ɗarfa ranar 26 ga watan Safar Shine ya kama ran Laraba, misalin ƙarfe 3:30, wato da minti 42 na yamma. Ran Laraba zai shiga, misali kamar a ce yau ne Laraba, to wata zai shiga cikin manzilar ƙarfa a wannan ranar zuwa gobe yauwa, misalin ƙarfe 2:29. Ranar Alhamis 27 ga wata, wata zai shiga cikin manzilar Jabha misalin ƙarfe 2:29 har zuwa ran Juma'a ƙarfe 1:30 da minti 40 kai na rana. Sannan wata zai shiga cikin manzilar Harsan ranar 28 ga watan Safar, shine ya kama ran Juma'a. Zai shiga misalin ƙarfe 1 na rana zuwa a ƙarfe 1 da minti 40 na rana kenan. Sannan ranar Asabar ita ce 29 ga wata, wata zai shiga cikin manzilar Sarfa misalin ƙarfe 1 da minti 19 na rana. Wannan shine jadawalin wata inda zai shiga lokuta da lokuta. Mun faɗa mun ce ka duba ka gani, ga rana nan ga wata, ran Asabar shine 1 ga wata. Kai ta lissafawa, kai ta bibiya, ka ta bibiya har ka je ƙarshe. Ina tunanin zai ƙare ranar Asabar. Ya fara Asabar, zai ƙare ranar Asabar. Ka duba gani, duk lokacin da aka ce gashi nan aƙalla wata manzilar ya samu awa 24, wata 25 da 'yan mintuna, wata 26 ma da 'yan mintuna, wata awa 19 ma ya samu. Kaka manzilar Surayya da zai shiga a wannan lokacin awa 19 ya samu, kwata-kwata awa 19 zai samu. To gashi nan idan aka ce wata zai shiga cikin manzila yau misalin ƙarfe 5 na yamma, misali bara misali da wata manzila, kamar aka ce nan aka ce ranar Talata 25 ga watan Safar wata zai shiga cikin manzilar Nasara ƙarfe 5 na yamma da kwata. To wannan manzilar ta wace rana ce? Wannan manzilar kaga ta gobe ce kenan za a ce, tunda wannan manzilar ta gobe ce za a ce, ta gobe ce kenan za a ce, ma'ana ta ranar wato ta gobe Laraba ce. To haka za a duba gani in kana da aikin manzila, manzilar kawai kake so, kana son rana amma kuma manzilar kawai kake so, ga rana nan ga lokaci nan. Karatun yana da wahala, amma in ka tsaya ka bi sannan a hankali, in Allah da zaka gane. Wannan shine kamar gyaɗa tubus tubus na dole ya amfane ka. In ka rubuta ka ajiye daga nan zuwa kwana 30, duk lokacin da za ka yi wani aiki na ibada, ko aure za a yi, ko shuka da muka faɗa, ko ma menene, gashi nan an baka lokacin. Idan yau ne, to a wani lokacin ta kama, gashi nan za ka yi saita abubuwanka da kanka ba tare da ka sake shiga cikin wani taraddadi ba. Duk wannan hukunce-hukunce da aka yi a baya, duk abin da ka ga mun faɗa mun ce rana kaza ga watan kaza, to kullum ƙara gaba gaba ake. Amma wannan ina ganin shine ba wani kuma abu da za a baka in ba hawa sama za a nuna maka manzilar gata wata lokacin da yake gaba. In dai ba ka za a yi maka ba, to ba wani abu kuma da ya kamata a yi maka idan ba wannan ba. Masu tambaya ana ta tambaya wajen wata 3 da ya wuce, ana ta samun tambayoyi cewa a yi irin wannan karatun. To karatun yana da wahala, yasa kaga har yanzu ba a yi shi ba, sai aka kiyasta sai watan, sai ranar ƙarshe na wata. To insha Allah shine za mu yi wannan karatun Allah da fatan kowa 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 cikin ƙoshin lafiya. Rana ita yau za mu ci gaba da karatukan mu akan abin da ya shafi karatu na ɓangaren abin da ya shafi haihuwa. Shin ina mutum ƙaddarar rayuwarsa take? Za mu zo mu misali cewa an kawo misali, za mu samu wani lokaci a ce to kamar aka yi mutum lokaci kaza, ga abin da zai zama insha Allahu, ga kaza ga kaza. Sannan kuma karatu na gaba a can gaba muna tafi da tafiya na kaddara rayuwa, a wace hekaran nan da kake ciki da hisiya ce a gare ka ko kuma sa'idiya ce, sannan ya abin zai kasance, yaya yake da duk dai za mu zo akan karatukan Allah da. Wassalamu alaikum warahmatullahi.